Shi ba mai tonon rijiya ba ne. Kawai wai in Allah shi in dai Allah ya bashi, eh, in dai Allah ya bashi aikin ne ya samu aikin nan, to yayi alƙawari zai tona rijiya mai gaba kaza, kuma da kansa, ba wai fibiya zai ba, a da kansa zai sari ƙasa ya tona.
Ya ɗauka Allah ba zai bashi ba. Da kansa zai shiga.
Wai shine ya bugo mun, wai ya turo tambaya a wajen karatu, wai shi fa wallahi yana cikin damuwa, ga aiki ya samu ya fara cin albashi, amma rijiya fa ta ƙi tonuwa. Na ce wallahi sai ka tona ta. Wallahi sai ka tona rijiyar nan. In baka tona ba kuma sai Allah ya ƙuna ka akan wannan abu. Mutum ya je alƙawari, ya je abin da ba zai iya yi ba. Allah sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita ma ƙawarta ce mijinta mai zargi. Wai ko da mahaifiyarta ce ta zo gidan sai ya ce shi fa an zo mai da mutane gida ya ta faɗa. Sannan kuma ta ce baya iya sauke haƙƙin aure. Shine take tambaya. Ta ce ko sabulu baya iya siya. To ta ji an ce wai idan akwai zargi a aure wai ba aure. Shine take tambaya.
To na farko dai duk matar da ta tabbatar mijinta baya son mutane, to ki tafi da shi a haka. Ita uwar taki ki bata haƙuri, ki ce wallahi mai gidan namu baya son jama'a. 'Yan ƙannenki ne, 'yan danginki ne, tunda shi baya son mutane ki daina kawo masa mutane gidan shi. In kina so ki gana da mutane ki nemi izini ki je can. Kin ga kin kashe wannan matsalar, tunda dai bayan da zaki, mijinki ne kuma kuna tare, kuma Allah ya jarrabe ki baya son mutane. Tunda baya son mutane kar ki zo ki tada hankalinki ki kashe aurenki. A daina zuwa. Idan sun matsa ki ce ku buga masa ku nemi izininsa. In sun matsa ki gaya masa ki ce to ni fa na ce kar su zo, kuma gashi kaga dangi ne iyaye bayan da zan yi da su. Ki ci gaba da bashi haƙuri a haka. Abu na biyu, kes ɗin rashin ɗaukan nauyin gidan shi. Wannan laifi ne, kuskure ne, a ce ko kayan miya ko sabulu ma baya iya kawowa. To haka kuke faɗa yawanci, amma kuma kuna zaune a gidan yanzu haka wannan ta shekara wajen 17 ko 20 a gidan. Amma ka ji ta ce shekara 5 ko?
Biyar ne.
Amma baya iya ɗaukan nauyi. Tunda kika haƙura kina iya zama da shi shekara 5 ɗin baya iya ɗaukan nauyi. In kin ga kina son sa a haka za ki iya jurewa ki ci gaba da zama. Mu haka muka fi so kada aure ya mutu. Ga rashin son mutane, ga rashin ɗaukan nauyi. Ki je ki ci gaba da lallaɓawa albarkacin 'ya'yanki misali, ki je ki ci gaba da kula da 'ya'yanki kar su tozarta. Idan ku kin ga ba za ki iya ba, ga koran iyaye, ga koran dangi, ga rashin ɗaukan nauyi, kika ga gwanda ki rabu da shi, to ki rabu da shin ba laifi ba ne a shari'a. Kina da wani dalili da zai raba ki da shi saboda baya ɗaukan nauyin ku, baya kulawa da ku. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta wai akan sujadar godiya da ake sujudu shukuri. Take cewa ta ga wasu in aka yi abu kawai sai ta ga sun yi sujada. Ta ce ba dole kuma ba sa kallon alƙibla, ta lura ba sa kallon alƙibla. Ta ce ta lura kuma ba hijabi a jikinsu. Shine take tambaya ya abin yake, a mata bayani.
Ita sujudu shukuri ba sharaɗin ta ba ne sai an yi alwala, ba sharaɗin ta ba ne sai an kalli alƙibla, ba sharaɗin ta ba ne sai ana da hijabi ko wani abu. Kawai sujjada ce take immediately wani abin alheri ya zo maka na labari sai ka kafa goshinka a ƙasa, sai ka kafa goshin, sujjadar kawai ake da buƙata. So abin da kika yan uwanki suna yi ba laifi suka yi ba, ba kuskure ba ne. Wallahu ta'ala alam, kuma haka ake yin ta.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta yi aure, tana son mijinta yana son ta, to amma ita tunda aka yi auren sai ta ga abubuwan duk ba haka ba ne. Ta ce ita yanzu babban abin da yake damunta wallahi wai sallah asuba baya zuwa sallah asuba cikin jam'i sai ya kai ƙarfe 9 har zuwa 11 sannan yake wannan sallah asuba. Sannan ta ce wani lokacin har ta shirya ta tafi asibiti wallahi bai tashi ba. Da ya fara gyara 7 zuwa 8 amma yanzu ya daina wallahi sai 9 zuwa 11 nan take cewa to don Allah a bata shawara me ya kamata ta yi.
To wallahi shawara a nan ina baki shawara, da yawa daga cikin mata fa akwai masu wannan matsaloli. Akwai mazan da fa ba sa sallah, ba su damu da sallar ba. To ke yanzu Allah ya jarabe ki sallah ɗaya ce baya yi a jam'i, tunda yana yin azahar, yana yin la'asar, yana magariba, to wannan da ɗan dama dama. Amma akwai haɗari. Ki auri miji ku tara 'ya'ya mai irin wannan ɗabi'ar da baya sallah ta asuba, ba zai je jam'i ba, ba zai kuma ya tashi yi ta akan lokaci ba, sai ƙarfe 9 zuwa 10 zai yi sallah asuba. Gaskiya kina cikin mushkila kuma kin auri miji mai matsala. Ki dage da addu'a Allah ya shiryar da shi. Kar ki gaji da tashinsa, kar ki gaji da matsanta masa, kar ki gaji da haɗa shi da Allah, kar ki gaji da ainihin wato haɗa shi da manyan mutane Ko malamai ko iyaye da za su sa ya kula da sallah, saboda tabbas fa in mijinki ya mutu da wannan ɗabi'a fa alƙawari ne sai ya shiga wuta. Da muguwar ɗabi'a ta ƙare ga mutumin da baya sallah akan lokaci. Ba lallai kuma in ya sallah a karɓa ba. To amma idan ya zama ɗabi'arsa ce, watakila ko bai damu da sallah ba baya yi, shi ma dai muna faɗa. Muna ba ku fatawa akan ku yi ƙoƙarin in za ku iya gyara mazajenku da kan mummunan ɗabi'un da suke, ku gyara su, ku zauna da aurenku. Wannan shine abin da ya fi kamata ya dace. Dan yau in ka ce za ka kakkashe aure akan wannan, to za a samu mushkila. Wasu ɗin mazajen suna iya ɗaukan gyara, wasu ba sa iya ɗaukan gyara. Amma mijin da baya sallah kwata-kwata, ai wannan akwai damuwa. Ni bana ba da shawara mace ta ci gaba da zama da irin wannan mijin. Kuma ni bana ba da fatawa mace ta je ta zauna, to ai kafiri ne tunda baya sallah. Kamar na ɗazun nan ne wanda ita kuma mata ce ba ta sallah.
Mata ce ba ta so.
To mijinki yana da rauni ne na imani, watakila bacci yake masa yawa, ya fi fifita abun nan. Kuma alamar munafiki ne yake wasa da sallah asubahi. Munafiki shine yake wasa da sallah asubahi. So ki yi ƙoƙari ki farga, ki faɗaka, a faɗakar da shi, a gaya wa malamai, a haɗa shi da 'yan uwa, ki bi hanyar siyasa da ladabi da biyayya. Shawara ta gare ki kenan, ki ci gaba da riƙe aurenki. In abu ya gagara kuma bai yiwu ba, to gaskiya ki nemi hanya, Allah ya sawwaƙa, ki nemi wani mijin ba shi ba. Allah Ubangiji ya gyara miki halin mijinki. Allah sa ya dawo yana sallan nan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne, ita ce amarya, to sai ya zo gidanta ba girkinta ba. Wai sha'awa ta kama shi alaƙa da ita, shin haramun ya aikata?
A wannan sai an tashi.
Mun ba da amsa akan wannan insha Allahu ta'ala, mun yi bayani a baya, za ta iya saurara.
Yau.
Na'am.
To, mai tambaya ta gaba ya ce wai shin da gaske ne ba a haɗa kuɗin ƙasa in an siyar wai a cikin wani kasuwancin, wai kasuwancin yana lalacewa?
Ibrahim Ɗanladi.
Yana so ya san gaskiyar haka.
Ana iya haɗawa, ana iya haɗawa. Wata magana ce da wasu suka faɗa, wasu malamai, amma wasu malaman sun yi bayani akan halaccin haka. Mun taɓa yin bayani yalwatacce akan wannan hukunci, so ana iya yi, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su uku ne a wajen mijinsu, ta ce wallahi wulaƙanci da zagi ita har ta ce sai ya ambaci sunan mahaifiyarta ya zaga. Ta ce yaransu uku haka ya tafi ya batta kwana 9 ba abinci. 'Yan uwan suka kira shi, wallahi aka ce me ya faru? Ya ƙi zuwa. Wallahi shine take tambaya wace shawara za a bata.
To, muna miki addu'a Allah ya gyara halin mijinki mai zagin iyayenki. Bai kyauta ba kuma ya yi hali na dabbanci da rashin hankali. To ki haƙuri, inda kwana 9 ne kawai barki ba abinci. Yanzu muna da mai shekaru nawa ne ma? Shekaru da yawa ba abincin, ba kulawa. Wata ta ce ko man shafawa ma baya kawo. To ke kin ga naki da ɗan sauƙi sauƙi kwana 9 ne. Ki yi ƙoƙari ki hana shi zagin iyayenki. Abu na biyu, ki ƙoƙari ki daina abin da yake sa ya zagi iyayen naki. Abu na uku, a yi ƙoƙari a haɗa shi da manyan mutane ko nasa iyayen ko malamansa ko abokanai su masa bayani cewa iyayenki suna da muhimmanci a wajenki kuma bai kamata yana zagin iyayenki. Abu na huɗu, ki yi mai barazanar cewa in baka daina zagin iyayena ba zan iya rabuwa da kai. Zan iya rabuwa da kai. Don darajarka za ta tabbata a wajena ne in kana mutunta min iyayena. Wannan ba laifi ba ne kika yi in kika gaya masa haka. Amma kar ki kashe aurenki a yanzu. Ki haƙuri, a yi masa faɗa, a yi masa nasiha. Iya kwana 9 ne, Allah ya ba ku abin da za ku ci. Wataƙila kafin kwana 9 kuma yana kawowa. Yanzu kuma wani abu ne ya faru yake miki azaba. Allah ya shiryar da ke da halayenki marasa kyau da ya sa mijinki yake miki abin da yake miki. In kuma halayenki masu kyau ne, Allah Ubangiji dan albarkacin kyawun halayenki ɗin nan ya gyara miki mijinki, ya ci gaba da kula da ke kuma ya daina zagin iyayenki. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Take cewa ta yi aure amma mijinta baya ba ta kuɗi da za ta biya buƙatunta ko wasu matsaloli. Ta ce ta samu aiki ma koyarwa, ya ce ba da yawunsa ba. Ta ce su biyu ne a wajen mijin nasu, amma ita abokiyar zamanta ta har jari ya ba ta, amma ita ya hana ta. Sannan ta ce dukansu baya barin su su fita unguwa, amma dai gaskiya suna fita ba tare da ya sani ba.
Shine take neman shawara.
To, na farko dai idan abin da kika faɗa haka yake, mijinki ya yi zalunci, tunda ya nuna bambanci, ya ba wata jari wata bai bata ba. Baya miki abin da ya kamata ya yi na kulawa da ke. Sannan na yi bayani a karatu, ba wani dalili da namiji zai ninkime mata ya hana ta fita kwata-kwata, babu wannan. Yauwa, ba inda a shari'a aka ce wai kwata-kwata kar a fita. Matan annabi ma suna fita unguwa. Kai, annabi ma ya zo a hadisi yakan raka matansa ma unguwa. To in tsoron Allah mutum yake gadara da shi, to ai bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda ya zo da bayanin hukuncin zaman auren ma, shi ma ya matansa suna zuwa unguwa ko yana fita da su zuwa unguwar. To yaya wani zai ninkime matarsa ya rufe ta ya hana ta zuwa unguwa, shi kuma yana fita? Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Sai dai kuma in wataƙila kuna da rashin gaskiya, kuna fita kuna zuwa inda baya so, kuna ƙetare dokar Allah, ko kuna alaƙa da wasu ya toshe ƙofa ya hana ku, wannan kuma ya fi ku gaskiya. Sai ku yi ƙoƙari sai ku gyara, ku yi ƙoƙari ku san halin mijinku, me yake so ku yi, me baya so, ku nisanci wannan abun. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya, take cewa za ta iya barin tarawih ta yi tahajjud? Shine take tambaya me bambancin su dan Allah.
Za ki iya barin tarawihi ki yi tahajjud. Za ki iya yin tarawihi ki bar tahajjud. Don iyawa za ki ai duka sallan ma gaba ɗaya nafila ce, ba dole ba ne. Bambancin tarawihi da tahajjud, wasu na ganin abu ɗaya ne kawai. Sallah ne dai da daddare, amma wasu na bambantawa. Ita tahajjudi ita ce sallar da aka yi ta bayan an yi bacci an tashi, wannan kuma shine magana da tafi inganci. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tarawih a al'ada da muka saba ita ce ake bayan 13. Tahajjud kuma itan ce dai raka'a 11 ko 13, amma sai an yi bacci an farka. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Waɗanda suka ce da tarawih da tahajjud duk abu ɗaya ne, saboda ita tarawih ai abin da ake nufi kai biyu ka huta, kai biyu ka huta. Tarawih ana nufin hutu. Kai biyu ka huta, kai biyu ka huta. To ai a tahajjud ɗin ma kana yin biyu ka huta, kai biyu ka huta. Da haka duk iri duk abu ɗaya ne kenan. To amma fassara daƙiƙiya ma'ana wanda aka yi dalla dalla ya fito fili, tarawihi ta bayan isha'i na filfili ba a yi bacci ba. Tahajjud idan an yi bacci an farka aka yi ta ta ƙarshen dare. Wallahu ta'ala alam. Za ki iya yin ɗaya ki bar ɗaya, kuma za ki iya haɗawa gaba ɗaya. Wannan duka ba laifi ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana da yarinya 'yar shekara 15, to bata fara al'ada ba. Shine take tambaya ba matsala ba ce don Allah tana so a mata bayani.
Eh, ba matsala ba ne. Wasu suna yin jinkiri ba su fara al'ada da wuri ba. Ya danganta ga irin jininta da kuma yanayinta da kuma irin halittar kuku. Wata tana iya yi ta kai sama da haka ta fara. Wata kuma kafin haka ma tana iya farawa. Kar ki damu, kar ki tada hankalinki tunda ba auren ta kika yi ba. Wata sai ta yi aure in ta fara alaƙar aure da miji sai ga ta fara yi. Kuma dama akwai matan da kuma daman ba sa yi. Ana samun mace ya isa a musulunci, ya isa daga ya isa ne. In an ce ya isa, wanda ta ɗauke tsammani ko dai shekaru ya sa ta daina al'ada, ko kuma lisigari sinni ha ƙarancin shekarunta bai kai ta fara yi ba. Da haka duk akwai hukunce hukuncensu da sakinsu da iddarsu da ya za su yi idda da sauransu. Ki ci gaba da addu'a kuma a kai ta wajen likita a duba ta a gani ko akwai wani uzuri ko wani dalili ko wani ciwo da ya sa ta daina. Dan gaskiya ana samun matsaloli na hana su matan su yi al'ada saboda wani abu da aka samu halal ko matsala na gangan jiki ko lafiya. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance tana yin istikara duk saurayin da ta haɗu da shi. To yanzu sai ta haɗu da wani tana son shi, to amma kuma abin sai ya ja baya. Shine take, amma in ta kwanta sai ta yi mafarkin shi, abin yana damunta. Shine take neman don Allah a bata shawara da kuma addu'a. Ta ce mutumin yana da kyakkyawan mu'amala da ɗabi'u, a taya ta da addu'a.
Eh, tunda kina son sakan dama ai zaki faɗa yana da kyakkyawan mu'amala da ɗabi'u. Eh, to ina miki jaje.
Duk wanda ta samu masoyi ya ɗan ja baya akwai matsala, akwai ciwo da damuwa gaskiya. Ina miki jaje akan haka ɗin. Allah Maɗaukin Sarki ya dawo miki da shi idan rabonki ne, idan alheri ne gare ki, ki aure shi. Amma ina baki shawara kamar yadda kika nemi in baki shawara, kar ki ɗan kwara ranki a kansa. Duk namijin da kika ga yana ɗaga ƙafa yana gefe gefe ba so yake ba gaskiya. Ke ce kike son sa, shi baya son ki. Kuma mutum ne mai karamcin da ba zai iya fito fili ya gaya miki cewa baya so ba. Da haka alama ne namiji yake nuna. In kin ga kina ta bi, kina ta bi yana kaucewa, kina bi yana kaucewa, to ki rabu da shi, namiji baya so ne. Kar ki wahal da kanki, kawai ki je ki ci gaba da addu'a Allah ya canja miki wani. Amma jaraba ki ta kwana kina mafarkinsa, za ki zo ki bushe ki rame, hawan jini, ciwon zuciya ya kama ki a kai, shi kuma yana son wata, son masa wani ƙoshin wahala in ji ku da faɗa. Ki rabu da shi kurin, ki je ki addu'a. Mu ma muna miki addu'a Allah ya baki wani ba shi ba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce aure ne ake so a haɗa su na zumunci. Suna kamar 'ya'yan mata ne ta ce ita da saurayin nata. To wai abin da ya faru wata rana suna yara, iyayensu suna kwance a kan gado ɗaya a duhu, sai suka yi canjan mama yaran. Suka kwana suna shan nono, sai da safe aka gane ai ashe an canza yaran sun wannan ya sha na wancan babar wancan ya sha. To shine yanzu ake son a haɗa su aure amma suke so su ji me hukuncin.
To hukuncin shine sai a tabbatar.
An sha nono ne gaskiya sun tabbatar
An sha nono, to amma me adadin shan?
tun dare.
Idan yaron ya sha ɗaya ya sauke, biyu ya sauke, uku ya sauke. Duk yaron da ya tsotsi nono sau uku, ya sha shan farko da karan kansa ya sauke, ya sha na biyu da karan kansa ya sauke, ya sha na uku, to haramun ne aure. Idan kuma tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu, la tahrimul massata wal massatani, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi. Da haka jawabi yana hannunku. Matuƙar kun tabbatar yaran nan sun kwana suna shan nono na waɗannan iyaye mata wanda ba nasu ba, to ba aure tsakaninsu har abada. Idan ku ɗan tsotsa ne, ɗan ƙaramin tsotsa, sau ɗaya sau biyu, wannan babu laifi, za a iya yin aure, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da ciki ne, cikin fari ne, takan yi laulayi da sauransu. To wai idan tana sallah sai ta ji ta gajiya ko ta ji bayanta yana zafi. Shine wani lokacin sai ta zauna. Wai ya matsayin sallarta?
Ba laifi, duk wanda yake da larura ba zai iya yin sallah a tsaye ba sai a zaune ko a kishingiɗe. Wannan duk babu laifi tunda kina da larura akwai ciki za ki iya sallah ki a zaune, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce yaranta biyu, ɗaya namijin shekarar shi 15 ya haddace Ƙur'ani, babban kuma shekarar shi 17 yana da hadda izu 40. To idan suka yi laifi kamar rashin zuwa makaranta sai babansu ya ce musu za ku zama 'yan dako ko kuma ya ce musu za ku zama 'yan maula. To abin yana damunta gaskiya. In ta yi magana sai ya ce ta babu ruwanta, ai in ya cire hannunsu babu mai taimakon su. Shine take so wai shi take cewa uban ko izu 10 wai ba shi da shi. In ta ce ba kyau sai ya ce ai a'a bai kamata ba. Shine take neman shawara don Allah a masa nasiha.
To ba laifi ko da bai yi izu 10 ba, wataƙila nema muku masara da abincin da za ku ci shi yasa bai iya yin izu 10 ba. Da wahalar da ya yi a kanki kafin ya aure ki, wataƙila shi yasa bai iya haddace izu 10 ba. Sannan kuma dole a yaba masa ai tunda ya haifi, ko da bai haddace izu 10 ba, ya haifi ɗan da ya haddace Ƙur'ani, ya haifi ɗan da ya haddace izu 40. Ai in ya ci sa'a in sha Allahu ta'ala zai samu ceton wannan 'ya'ya. Da haka kar ki aibanta shi akan 'ya'yansa sun haddace bai haddace ba. Ai da yawa akwai iyayen da 'ya'yan sun fi su ilimi kuma ba aibu ba ne, ba laifi ba ne. Wataƙila kulawar da 'ya'yan suka samu shi uban bai samu ba. Sannan kuma ki yi haƙuri, ai mijin ya yi ƙoƙari, uban ya yi ƙoƙari tunda har ya dage 'ya'yan suka haddace Ƙur'ani suka haddace izu 40.
To sai in ba su je makaranta ba ne yake faɗan ya ce musu za su.
To, to kuma abu na biyu kamar yadda injiniya yake faɗa, kin ga ai faɗan da yake musu ai akwai sababi, ba sa zuwa makaranta saboda yana so su yi ilimi. Ki ɗan kyautata masa zato, ya yi kuskure tabbas da ya ce musu jakuna, da ya ce za su yi bara, da ya ce za su yi roƙo. Ba wai yana nufin Allah sa su yi su zama jakuna ba. Ba yana nufin Allah sa su zama su yi bara ba. Ba uban da zai yi wa ɗansa fatan ya zo ya roƙo ko wani abu da sauransu. A'a, ransa ne yake ɓaci, yana ga ba a taimakonsa akan zuwansa makaranta. Ke da kanki kika ce suna ƙin zuwa makaranta da gangan. Ya yaron da ya haddace Ƙur'ani, ya yaron da ya haddace izu 40 za a ƙyale shi yana ƙin zuwa makaranta?
Kamar ya ɗauko hanya ce ta lalacewa. Mai gidanki ya yi kuskure tabbas, abin da yake faɗa ba daidai ba ne, kuma a gaya masa akwai hadisi cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, Allah yana gaggawan karɓan addu'ar uba ko uwa na sharri ko na alkhairi. Ki gaya masa kalmomin nan da yake faɗa fa idan mala'iku suka amsa suka ce amin, to 'ya'yan fa za su koma cikin wannan yanayi. Duk da cewa dai muna fatan kada Allah ya ƙaddara haka. Ki yi haƙuri da shi, kar ki rinƙa mai habaici da ainihin cewa bai yi kaza ba. Ke kuma ai yanzu ke ma baki gaya mana izin ki nawa ba. Da sai ki gaya mana ke ma izin ki nawa mu gani ko kin haddace ko baki haddace ba. Da haka mai gidanki ya kuskure ba daidai ba ne, kuma 'ya'yanki ma sun yi kuskure. Amma ki kyautata mai zato, faɗa yake musu saboda ba sa son zuwa makaranta. Ga baiwa Allah ya musu amma suna so su lalace. Sai kuma wajen yi musu faɗa ya gyara sai ya faɗi kalma ta kuskure, to sai mai masa nasiha Allah ba shi ikon gyarawa, ke ma Allah sa ki gyara. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce wai mijinta ne yake jinya bai da lafiya cikin azumi, wai kuma sai ya neme ta har suka yi jima'i.
A'udhu billah.
To wai shine abin yake damunta.
Eh, a'udhu billahi.
Hukuncin ta ma tukuna.
Ai dole ko ya dame ki, kin yi rashin gaskiya, kin je kin taɓargaza. Ina ruwan Allah da rashin lafiyar mai gidanki? Ana azumin wata Ramadan? Ana azumin wata Ramadan dan mai gidanki bai da lafiya ya neme ki, shi ko wannan wani irin mutum ne shi? Taɓuwar hankali ya samu? Rashin lafiya hauka ne? Ba daidai ba ne. Ba ki da wani uzuri har da za ki ce mana bai da lafiya, so kike mu ce miki tunda bai da lafiya ba komai a je ko? Ki tuba, kin yi laifi kuma akwai azumi 60 a kanki. Kaffara wallahi. Shi ma sai yayi 60. Yawwa. Kaffara, kaffara.
To shi bai da lafiya.
To kana nema masa.
Baya azumin dama ina tunanin.
To shi kenan to yanzu in ka mata lauya kenan.
In dai baya azumin dai. A to wannan
Wataƙila ko yana azumin ya je buga.
a bai da lafiya.
To mu ɗauka baya azumi, to ya jawo miki kam akwai kafara a kanki. So yanzu damunki, yanzu zaman lafiyanki bayan kin ji fata wannan ki je ki fara daga gobe. Allah ya taimake ki ana buga sanyi, ki je ki fara yi. Bayan Ramadan in ya shigo kika kammala Ramadan ki ɗora, ki ci gaba da yi sai kin yi azumi 60 sai kin biya, ko 61 ma sai kin biya. Allah shirye ku.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce don Allah a yi mata addu'a tana neman miji na gari kuma Allah ya kawo shi kusa da alkhairi.
Ya Ubangiji ya ba ta miji na ƙwarai salihi, kuma Allah Ubangiji ya sa mutumin arziki ne, mutumin ƙwarai ne insha Allah. Ba ita kaɗai ba, duk wanda suke tare da mu Allah ba su mazan ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce Allah ya biya malam da gidan aljanna. Ta ce su uku ne a wajen mijinsu. Kowacce gidanta daban amma. Ta ce tsakaninsu da amarya wai ya kai kilomita 100. Amma daidai suke rabon kwana. Wai duk sanda ya tafi gidan amaryar, wallahi sai ya kai kwana 5 ma, wai sai ya ce musu wai uzuri ne ya hana shi dawowa. Shi ne take tambaya ya halatta?
Eh, ai dole, dole, dole ai ya ba da uzuri, kuma da yake ba ku da tausayi a ce kilomita 100 tsakani ku wajabta masa. Haka ka ce.
Eh, amma eh ta yi ba kwana ɗaya ɗaya ba ne ai.
To ai dalilin da ya sa zai yi jinkiri a ce tsakaninsa da gidan matarsa kilomita 100 ana rabon kwana daidai wa daida, in kwana bibbiyu bibbiyu ne ya je ya dawo kenan. Ai ba a yi adalci ba a nan, ba ku sauƙaƙa wa mijinku ba, da haka dole muku ƙarya, dole ya zo ya tsallaka. Ma'ana yana ƙara kwanaki kenan. To ai ya aikatu, ya sha tafiya malam.
Kwana 5.
Wanda ya buga ba cewa na yi yayi daidai ba fa, ka fahimce ni.
Kwana biyu ake. Ok to ni dama.
Ka fahimce ni, ba cewa na yi abin da ya daidai ba ne.
To ba sai ya mai da kwanakin biyar biyar ba in gaskiya ne.
Amma me, to me rashin tausayi wannan kilomita 100 ku ce wai sai ya raba muku kwana daidai? Ai ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma idan shi ya riga ya yadda ya ce zai raba muku kwanakin ku daidai, ya zalunce ku kuma ya shiga hakkin ku, kuma Allah yana bin sa bashi kuma sai ya biya. Amma dai ina baki shawara ku sauƙaƙa masa. Gaskiya in dai sai ya kilomita 100 ya je da wannan wani irin rabon kwana ne haka? Ai ya yi tsanani da yawa. Wallahu a'lam.
Allah ya saka gafarta malam. Mijinta yana da hali, yana siyan komai su sabulu da sauransu. To amma fa irin su turare da man kitso da sauran kayan kwalliya baya bayarwa. To shine ta ce ya halatta ta ɗan ɗebi shinkafa kamar kwano 2 sai ta siyar sai ta yi sauran buƙatunta.
Ita shinkafan nan take faɗa.
Kuma wallahi ta ce mijin yana da hali sai dai ta ji a waje ana ta yabonsa.
Kar ki ɗiban masa abinci, ki je ki sayi sabulu da wannan hoda da waye.
Wai kwano biyu.
Duk da hakkinsa ne gaskiya, amma za a iya samun matsala. Ki ɗebi abincinsa ki siyo hoda.
Ai wannan kin ga ba larura ba ne.
Kayan kwalliya?
Eh, ba dole dole ba ne. Ma'ana abin da nake nufi bai zama, ba wai ba dole a kan shi ba.
Eh.
Baya cikin larurar da dole a rayuwa sai kin yi shi. A ban ƙi ba idan misali yana ajiye kuɗi ko yana da kuɗi a aljihunsa kika ɗauka kika sayi hoda, kika ɗauka kika sayi turaren da za ki shafa, wannan ba laifi ba ne ba. Amma a ce ki sayar masa da abinci, a wannan ba daidai ba ne.
Sai da abin kwano biyu
Musamman yanzu halin da ake ciki ana dakuwa, ki rinƙa ɗiban shinkafansa kina sayarwa kuma sharrin su wallahi in ka buɗe musu wannan ƙofar zuwa za su yi ta cefanar da ɗan wake da shinkafar da ake da shi.
ya zo ya kama ta.
Ku bi a hankali fa, ku bi a hankali. Ki nemi yadda dai za ki tatse shi ya baki kuɗin ki kawai ki sayi kayan kwalliyarki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma ta ce mijinta yana da hali, to amma a gidansu ana roƙonta iyayenta da 'yan uwanta da su musamman babanta ta ce. To shine take cewa ya halatta idan mijinta ya ba da kuɗi da niyan buƙatunta ta ɗauki kuɗin ta ba su?
In ya ba ta hakkinta ne, duk wanda ya baka kuɗi ka yi wani abu ai hakkinka ne. Za ki iya tsakuran wani abu ki taimaka wa iyayenki, wannan ba laifi ba ne ba. Sai dai kuma kar ki ɗebe kuɗin gaba ɗaya kamar ya baki sai atamfa, ki sayi takalmi ya ga baki saya ba kin tura gidanku zai ji ba daɗi. Amma ki tsakuri wani abu ki ba su, wallahu alam, ba laifi ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce shekarar su kusan 10 yaronta yana fama da aljanu, sun iya ƙoƙarin su, sun je wajen malaman sunna, to amma wallahi abin ya gagara. Ta ce yanzu ya kai ya gama sakandare. Ta ce ita kuma ba ta so ta je ta yi shirka. Shine take neman a ba ta shawara.
Eh, ki daɗa yin haƙuri in Allah ya sa da zai samu waraka. Ai ana iya samun larura ciwon zamani ma ya samu mutum shekara 10, shekara 10, a yi haƙuri. Ballantana wannan ciwo na aljani da yana iya rabuwa da shi in sha Allahu. Allah ne bai kawo lokacin warakar ba. Ku jira Allah za ku ga alheri in sha Allah. Ki ci gaba da bin malamai na sunna akan neman magani. Kar ki je wajen malaman bid'a, kada ki je wajen bokaye. Kuma in Allah ya sa da zai samu waraka muna masa addu'a Allah ya warkar da shi. Ki ƙara haƙuri tunda har yana iya zuwa makaranta zai gama sakandare, ai abu ne mai kyau wannan.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma ta ce don Allah a taya ta da addu'a Allah ya ba ta saurayi da zai so ta domin Allah.
To Allah sa ke ɗin ki zauna ƙwarai, ke ma ki so wanda za ki so don Allah, kuma Allah ya haɗa ku da mazajen ƙwarai da zawarawanku da 'yan matanku gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita kuma al'adarta ne yake mata wasa. Sai ya zo sai ya ɗauke awa 2 zuwa 3 haka har lokacin sallah ya zo, to za ta dinga yin wannan sallolin ne haka? Shine dai take tambaya a mata bayani.
Idan zuwa yake je ya dawo za ki tabbatar in ɗaukewa yayi gaba ɗaya kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, kin tabbatar kin ga alamar tsarki za ki iya yin wankan ki sallar ki. Amma in wasa ne ya je ya dawo kin san a rana ɗaya dan ya ɗauke awa 1 awa 2 zai sake dawowa ba sai kin sallah ba. Wannan baya cikin wanda aka baki dama ki sallah, sai ki jira shi sai kin gama kwanakin ki 5 ko 6 da kike yi. Idan ko yana ɗaukewa ne ba da space ɗin kwana guda ko kwana 2 to za ki wankan ki, ki sallar ki, ki komai da komai. In ya sake dawowa ki daɗa komawa ruwa. Haka ake yi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai alwalar da ta yi lokacin tsarkin haila za ta iya yin sallah da ita? Allah ya saka malam da alkhairi.
Eh, za ta iya yi mana in dai ai wankan janaba ne, kuma ta yi alwala a ciki ta tsaftace jikinta za ta iya yin sallah da shi, babu laifi, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa sallah yayi ya manta wai bai kalli alƙibla ba, ya matsayin sallarsa?
Ba komai, idan akwai sauran lokaci sai ya rama sallar. Idan ba lokaci kuma ya yi kuskure shi kenan Allah zai masa afuwa. Haka mai alari ya faɗa dukkan wani ramuwa da za a yi irin wannan idan akwai lokaci a yi. Idan kuma babu shi kenan ya riga ya wuce. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce mijinta wallahi bai da hali mai kyau, baya kyautata mata, don girman Allah ta ce malam a masa nasiha.
Ubangiji Allah ya gyara mana halayen mazaje masu mummunan ɗabi'a. Kusan kullum zaman nan da muke muna magana ne akan halin mutanen da ba sa kyautata wa iyalansu da matan da ba sa kyautata wa iyalansu. Muna miki addu'a Allah ya kuɓutar da ke daga wannan miji ya sa ya gyara halinsa ya ci gaba da kyautata miki samu rayuwa mai inganci.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 5 da aure, mijin ba a gari yake ba. Ta ce abubuwa sun shiga tsakaninsu sai har ta waya yake ya sake ta ta waya. Ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a, babu Babu alaƙa mai kyau a tsakaninsu, kullum a cikin faɗa suke.
To, Allah ya baki yadda zaki, tunda har ya riga ya sallame ki, kullum kuna cikin faɗa, watakila shine yafi alheri gare ki ai. Muna miki addu'a Allah ya sa zaman zawarcin da zaki yi ya zama zama ne na alheri, kuma ya sama miki wani miji ba shi ba na alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, wannan yake cewa don Allah ya ake amfani da ganyen magarya wajen wankan gawa?
Ana idan an zo wanke gawa ana ɗauko shi sai a zuba shi a cikin ruwan. Bayan an saɓa shi da sabulu, to sai a sa ainihin wato ganyen a ciki, sai a irin wankan ɗauraya kenan, sai a sa masa shi a ciki. Amfaninsa an ce yana riƙe gangan jikin mutum kafin ya ruɓe da wuri, kuma ya zo a sunna Annabi ya ce ayi, akwai alheri a ciki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ma ya ce ana bin shi azumi tun na bara, sai ya ce Rajab ya zo zai rama. To yanzu da ya fara wai sai ya sha wahala, sai da aka kai shi asibiti. Da aka kai ta asibiti, da aka kai ta asibiti aka gano tana da ƙaramin ciki. Kuma yanzu ga azumi ya zo, ya kamata ta yi?
Sai ta ajiye azumin ta jira, idan Allah ya sa ta sauke cikin lafiya sai ta rama wannan azumi ɗin. Bayan ta sauke ta samu ƙarfi ta ci abinci sai ta rama azumi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba wai hukuncin da duk abin da wannan matarsa, duk abin da matarsa ta masa Allah ya isa yake mata.
To, To kin haɗu da miji gashi dai gashi nan ne, sai dai Allah ya sauwaƙe.
Kuma sabon aure ne ta ce.
Yana son ki ne ai, tunda Allah ya isa kawai yake miki, bai sallame ki ya kore ki ba. Amma dai gaskiya ya kamata ya gyara. Allah ya san miji fa akwai haɗari akan mata. Amma ki ci gaba da haƙuri da shi tunda sabon aure ne, a yi masa nasiha, a haɗa shi da malamai su yi masa bayanin cewa abin da yake kuskure ne, ba daidai ba ne. Kuma ki daina yin abin da za a ce miki Allah ya san, ki daina yi. Tunda mijinki mai bakin Allah ya isa ne. To ki daina masa abin da zai yi miki Allah ya isa, sai ki gyara. Wallahu alam.
Wannan take cewa don Allah wace addu'a za a ba ta wai mijinta hankalinsa ya dawo kanta?
Ki gyara halinki, babbar addu'a shine ki gyara halinki, ki yi masa ladabi da biyayya, ki kama Allah. In kin riƙe Allah sai ki rinƙa addu'a cikin sujada da tsakar dare, Allah ka dawo min da hankalin mijina kaina. Kar ki je wajen boka. Yanda ake mallakan miji, Allah ya ji ƙan Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama. Ya yi wata lacca lokacin muna ɗalibai wa mata aure. Mata suke ta tambayar sai ake mallakan miji. Abin da ya kawo shine ladabi da biyayya da tsafta da kwalliya da girmama miji, girmama iyayen miji, kula da gida. Wannan mace take mallake miji, amma ba gidan boka ba. Allah ya masa rahama. Da haka ke ma muna fatan Allah Ubangiji ya ba ki ikon yi wa mijinki biyayya ki mallake shi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce menene hukuncin matar da ta yi ɓari bayan mijinta ya sake ta ko kuma bayan rasuwar mijinta?
Idan ɓarin ya kai wata 3 shine ake masa hukunci kamar ciki. In bai kai wata 3 ba kuma ya zama jinin rashin lafiya ne, ba za a irga shi cewa kin yi idda ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce me hukuncin matar da ta sa implant, wannan abin da ake sa a hannun na hana haihuwa, sannan kuma wai Allah ya mata rasuwa? Sai an cire shi ne ko kuma?
To, Ba sai an cire shi ba ai, ba sai an cire shi ba. Ba a so idan mutum ya mutu a yanka jikinsa ko a yi wani abu sauransu. Tunda idan ta sa shi ne a bisa dalili na shari'a don ta daidaita haihuwa yadda shari'a ta yadda, wannan ba laifi a binne ta da shi. In kuma ta yi akan kuskure ne, implant bare hana ta shiga aljanna ba, sai a yi mata addu'a Allah ya yafe mata kuskurenta. Allah ya yafe mata kuskurenta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa wai me hukuncin masturbation, istimna'i kenan, wai idan mutum wai zina ne abin ko kuma, sannan ya ce wai idan aka aikata za a yi wanka?
Bayi da kyau, kamar yadda muka yi bayani ɗazu kuma a baya ma mun amsa fatawa. Amfani da hannu kenan, istimna'i kuskure ne, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aka tambaye shi, sauran malamai suka haramta haka ɗin. Kar a yi, jumhurin malamai sun tafi akan rashin halaccin haka, laifi ne, ba daidai ba ne. Kuma idan mutum ya yi har ya zubar da maniyyi zai wanka mana. Ai mun faɗa, in dai ka fidda maniyyi za ka yi wanka, in dai ba dukanka aka yi ka fidda maniyyin ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah a yi nasiha ga mijinta. Ta ce wallahi ya kasance yana dukanta har a gaban yara. Ta ce ranar har tsirara ya mata a gabansu.
A'udhu billah, a'udhu billah.
Kuma idan ta kai ƙara wajen iyayenta sai su ce ta yi haƙuri saboda iyayen ba su da ƙarfi ta ce. Sannan ta ce wallahi sutura ma sai ta haihu yake mata. Don Allah me mafita?
Allah ya bata mafita. Ka duba wannan abun tausayi wallahi. Yanzu jama'a, mutum ya doki matarsa ta aure har ya mata tsirara a gaban 'ya'yansa. Yanzu al'umma kuna son alheri. Yanzu wannan daidai ne maza masu dukan matansu, ka daki matarka a gaban 'ya'yanta sannan ka yi mata tsirara saboda baka da hankali. Wannan wani dabbanci ne da rashin hankali. Wannan ya kamata alƙali ya ladabtar da shi wallahi. Wannan rashin hankali ne wannan. Uwa a gaban 'ya'yanta kai mata tsirara? Ba wai dukan kaɗai ba, ka dake ta, ka kunyata ta a gaban 'ya'yanta kuma ka mata tsirara, tsiraici gaban 'ya'yanta? Wannan wani irin tunani ne wannan? Kuma abun tausayi, abun baƙin cikin iyayen ma. Ka san wato ni akwai mamaki wasu iyayen. Yanzu miji yana yi wa mace irin wannan, wai a koma kuma wai a ce wai a haƙuri ta je ta ci gaba da zaman auren.
Talauci, wasu sun ce ba su da.
Talauci rashin hankali ne injiniya, talauci hauka ne, talauci za ta mutu ne da talauci. Wallahi idan dai bai zai gyara wannan abun ba, ki rabu da shi. Talaucin bai zai kashe ki ba. Da za ki ci ki rayu. Ki daina bari yana dukan ki, kuma ki daina bari yana miki tsirara. Ki yi iya ƙarfin ki ki hana shi, ko ku haɗu da 'ya'yan ku kare kanku. Wannan bai kamata a sassauta masa ba ko misƙal zarratin wannan miji mai wannan ɗabi'a. Ga duka gaban 'ya'ya, ga kuma tsiraici. Iyaye, ina so ku gane wani abu. Ɗabi'ar da ake da shi wai mace ai tai mata azaba a gidan miji, a daka ku ce ai haƙuri, a hana abinci ku ce ai haƙuri, a tozarta ta, a zage ku ce ai haƙuri.
1 hour 48 minutes.
Babu wannan fa a shari'a fa. Shari'a fa bata ce fa ka je ka mai da 'yarka ta zama baiwa, wani ya karya mata ƙashi, wani ya halakar da ita, wani ya tozartar da ita, wai ka ce ai haƙuri ba. Wannan baya cikin shari'a ba. Kawai kuna yi ne ku a karamci irin naku, amma kar ku azabtar da 'ya'yanku da da'awar cewa shari'a ce ta ce ku yi wannan. Shari'a ta ce mutum ya ta dukan mata har ya mata tsiraici gaban 'ya'yanta kuma ta ci gaba da zama a gidan. Shari'ar ita ta ce baya bayarwa, baya ciyarwa, tana zaman yunwa, kuma a ce shari'a ta ajiye ta a haka. Kuna so a ɓata shari'ar musulunci, a liƙa wa shari'a zalunci? Ba daidai ba ne. Allah ya sauwaƙe. Da haka ki maza ki nemi 'yancin ki gaskiya. Kuma ya kamata wannan manya su sa baki a duk inda take wannan matar, ya kamata a taimaka mata gaskiya. Kuma wannan mijin ya kamata a ja masa kunne. Wulaƙanci ya isa wannan. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta rubuto tambaya a wancan zaman wacce ta ce ɗanta yana Germany shekara kusan 15 baya kiranta a waya. Sai take cewa ai babansa ma baya kiransa. Ta ce kawai.
Suna tare da uban kenan yaron?
A'a, ba sa tare. Yana ƙasar waje.
To na ji.
Ta ce kawai wannan dai kishiyar tata ita kawai yake kira, ita yake wa hidima. Shine take ƙarin bayani.
To tunda yana kiran kishiyarki yana mata hidima, sai ki gaya wa kishiyar taki, ki ce ta yi masa magana ya rinƙa miki hidima, ya rinƙa kiranki.
Shekara 15. Shine suke tunanin ko wani abu ta masa ne.
Ba zan iya cewa an yi masa sammu ba, zai iya yiwuwa an masa sammu, ban da wani dalili, ban da wata hujja. Amma tabbas zuciya za ta sosu. Yaya za a yi a ce yaron nan yana raye ya kira kishiyarki ya gaishe ta ya mata hidima ya komai, ke kuma ba zai miki ba? Dole da walakin goro a miya. Ina ba da shawara ke ɗin ki kira shi, ke ɗin ki neme shi. Ki bi ta hanyar kishiyar ki, ki yi haƙuri, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Ki nemi hanyar da za ki iya yin alaƙa da shi. Idan akwai lambar wayarsa ki sake turo mana ta nan, ki faɗa mana ƙasar da yake, za mu kira shi, za mu masa nasiha in Allah ya so yadda. Allah ya ba shi ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce su uku ne a wajen mijinsu. To amma shi yana da wata ɗabi'a. Wai shi in dai ba ranar girkin ki ba ne sai ya zo kun yi mu'amala aure, da haka yake musu. Shine suke cewa suke ce
Shikenan ai, tunda yana yi wa kowa shikenan ai.
eh.
Tunda kowa yana yi wa ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Shikenan ba wani damuwa ai tunda yana yi wa kowa. Da yana yi wa wata ne baya wata to yayi zalunci, ya shiga haƙƙi. Wallahu a'lam.
To mai tambaya ta ƙarshe ya ce ya kasance yana son wata. To amma wallahi har an sa rana. To amma da matsala ta samu a tsakaninsu, wai sai ta ce masa kai ka zo ka karɓi kuɗinka.
Ta fasa. Ya ce wallahi yana matuƙar son ta.
Tunda jarababbe ne shi sai ya je ai ya ta.
Wai in ta faɗa sai ya ji duk hankalinsa ya tashi, ya shiga damuwa sosai, abin yana damunsa.
Ai dole hankalinka ya tashi.
Da Allah a taya shi da addu'a.
A wace addu'a? Haba injiniya, haba da Allah. Ana wulaƙanta ka ka aiko ka ce mai maka addu'a. Wato ina so mutane ku gane irin wannan ɗabi'a da wasu maza ko samari suke ƙasƙanci ne wallahi. Ka maƙale wa mace cingan maƙale mata. Ka maƙale tana tozarta ka, tana wulaƙanta ka. Wai har ta ce wai ka zo ka ɗebi kayanka. To muna maka addu'a idan alheri ne gare ka wannan yarinya Allah auren maka da ita. Wannan hali naka na haƙuri ko in dai dan Allah kake yinsa muna fatan Allah ya baka lada, amma kana da rauni. Ina jiye maka tsoron ko ka aure ta wannan matar ba za ka iya sarrafa ta ba. Ina jiye maka tsoron wannan matar ko ka aure ta baka isa ka bata doka ta bi ba. Ina jiye maka tsoron ita ce za ta aure ka ba kai za ka aure ta ba. Ina jiye maka tsoron ba lallai ka iya yin adalci a kanta ba bayan ka ƙara mata kishiya. Amma wannan rauninka ya bayyana ƙwarai da gaske. Amma ba zan ƙi maka addu'a ba tunda ka nema, tunda ka maƙale mata jarabe mata ne. Ka je Allah ya baka nasara, Allah ya sa matarka ne, Allah ya sa kuma ka gyara halinka na wannan rauni. Ka yi haƙuri da kalmomina. Abin da ya kamata na gaya ma kenan dan ka gyara, saboda ana son namiji ya zama tsayayye. Namiji tsayayye a gidansa ba ka zama menene soɓoloto ake cewa ba. Matarka tana budurwarka tana janka a ƙasa tun yanzu kuma ka aiko mana wai mu maka addu'a. Ana janka a ƙasa kuma ka ce a maka addu'a haka ai a jaye. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shiryar da mu. So ina ganin a nan za mu dakata insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya maɗaukin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah. A nan za mu tsaya insha Allah, sai kuma wani sati in Allah ya sa muna da rabo da rai da lafiya za a sake buɗe group kenan insha Allahu ta'ala, har a sake turo wasu tambayoyi don mu ci gaba da amsawa.
Eh.
Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna godiya da wanda suka ɗauke mu, su Salis Muhammad da Usman Abdallah da Ahmad Ibrahim Gidado. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu turo tambayoyi za su iya turowa directly ta shafin TikTok na Malam, sannan ta Instagram ma za su iya turowa, sannan za su iya turowa ta profile ɗina a Facebook kenan directly. Eh, eh, Injiniya Abdullahi Adamu Musa.
Sai ka faɗi profile ɗin.
Yauwa, za su iya turowa. To wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la.